Assalamu alaikum 'yan class, wannan shine darasin ne za mu tashi daga inda muka tsaya. Babi na 5 za mu yi bayani akan ci gaba da rubutun hannu. Ci gaba da rubutun hannu. Manyan baƙaƙen Hausa, manyan baƙaƙen Hausa. Ba, wannan shine ake ce ma ba, wannan kuma ake ce ma ɓa a manyan haruffa na baƙaƙen Hausa. Ba, ɓa, mai kalmasan shine ɓa, mara kalmasan shine ba. Ca, wannan kuma ca. Wannan shine ake ce ma da, ɗa, ɗa wanda shine yake da ɗan lanƙwasan nan. Wanda kuma da wanda shine ba shi da kalmasa, amma kuma manyan baƙaƙe ne. Da, ɗa, fa, ga, ha, ja, ka. To ka ma ga shi, shi mara kalmasan shine ake ce ma ka, mai kalmasan kuma ana ce mishi ƙa, ƙa wanda yake da lanƙwasa shine ake ce ma ƙa. La, ma, na, ra, sa, ta, wa, ya, za. Sannan za mu koma ƙananan baƙaƙen Hausa. Shi ma wannan shine ake ce ma ba, wannan kuma ɓa. Ca, da, da kuma ɗa. Ɗa shine mai lanƙwasan nan, da kuma mara lanƙwasa. Sannan fa, ga, ha, ja, ka, ƙa, la. Ma, na, ra, sa, ta, wa, ya, za. Kun fahimta? So za mu tsaya daga nan sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya.